Gadan ta to babba. To wasu dabbobi mai kamar mutane da ake ce musu Ya'ajuju wa Ma'ajuju za su fito ta cikin teku. In suka fito, aikinsu shan ruwa da shan jini da shan bishiya. Duk girman bishiya in suka sa haƙori suka cafe ta, sai su zuƙe ta, ta bushe, ta ƙandare. Su inda za ka tauna rake mai laushi ka zuƙe shi ka yadda tukar, haka suke wa bishiya, haka suke wa mutum. Eh, kwatancen yayi ko? Yau wato shikenan. Eh, to shine dalili. Haka za su sa baki su zuƙi ruwa, su shanye ruwa. Sama har abada wallahi ba za ta kuma ɗigo ruwa guda ɗaya kan ƙasa ba. Bishiyoyi su bushe, ‘'yan itatuwa su ƙare, abinci ya ƙare. Manzo Allah ya ce zinace zinace ta yawa a ko ina kaje, duk gidan da kaje sai ka samu akwai muzinaci, in babu a gidan makota akwai. Ice kai zinar da ake yin ta mu yanzu ba da kyau ba. Ka bar Kano kai kallo, yara ne za ga suna ɗan zance an ɗan kusanci juna a nan a kyamata. To in ka tafi wata jihar a 'yan jihohin nan ba sai na faɗe su ba, hannu ake riƙewa a gaban uba da uwa a shiga cikin gida suna kallo. Ko da ka zo sai a ce tana ciki shiga. Ka ga meye wannan? Uba ne fa zai ce da saurayin shiga tana ɗaki, i shiga ya turo ƙyaure su yi masu tura ƙyaure. Me za a yi in ba zina ba? Annabi ya ce ba kyau mace da miji su keɓe mutuƙar ba zu muharrami ba ne, ba mijinta ba ne, sai shaiɗan ya zama na uku. To wannan ta sa manzo Allah ce wannan ina da cikin alamomin tashin alkiyama manya. Akwai wani ana ce masa addujal Almasihu, ido ɗaya ne da shi a nan ƙato ɗaya idan ya shafe. Wata rana Annabi Muhammadu alayhi salatu ya fito haka zai girma, sai ga yara haka ‘yan ƙanana ne matasa haka, ba su fi shekara bakwai bakwai ba. Sai ce kai ku tafi gida. Guda uku suka tafi, ɗaya ya tsaya ce kai ma tafi, sai ce da Annabi kai ma tafi. Yaro ne ƙarami. Umar ce ah ya Rasulullah, wannan wani yaro ne haka? Umar ya tafi irin ɗauko tsabgan nan ya koya masa hankali tunda bai san Annabi ba. Da ya ɗauko tsabga sai ya ce Umar tsaya, haza bala'un la bala'un mithluhu min ladun Adam ila yawmil qiyamati. Yace a Umar, wannan bala'i kenan, ba bala'i kamar wannan tun daga kan Adam ba a samu bala'i irin wannan ba har zuwa tashin alkiyama. Haza ad-dujal, wannan shine zai zama dujalai. Sai ce ya ma'aikin Allah, a kashe shi kawai. Sai ce ai qudiyal amru, Allah ya tsaro ne, magana ta ƙare. Annabi ce Umar zo mu bannan, sai suka yi nan. Shi wannan dai yaron yana yin gaba sai aka neme shi aka rasa shi, shi ake cewa addijal. To shi kuma a lokacin yake bayyana, yana wata ƙasa da ake ce mata Babila, ta nan zai fito shi kuma a dajin ta nan zai fito, yana nan cikin istidraji na Allah. Wani mutum ana ce mar Malam Mahadi zai bayyana a Iran, aka ce a Iraki zai bayyana, sunansa Mahadi. Duk wannan da ake cewa Mahadi ba su ba ne, shi wancan ɗin ko haihuwarsa ba a yi ba, iyayen iyayensa ma ba a haife su ba, amma dai yana nan. Annabi Muhammadu alayhi salatu ya faɗe shi a tarihi, ya ce Mahadi zai zo idan yi bayyana a matsayin malami, littattafai wa'annan da muke karanta nan za a jirkice su. Sannan akwai wani malami ana ce ma Hadir zai bayyana Egypt, wato Misira kenan, ta nan zai bayyana shi kuma Hadir, wannan muka sani na Ƙur'ani ɗin nan, Hadir zai bayyana a nan a zaman malami. Annabi Isa za a sauke shi a Sham, zai sauko a cikin wata sumiya, zai zo in nitsa cikin teku, zai fito da akwatu, akwai littattafai a cikin hadisan manzon Allah ingantattu da Alƙur'ani mai tsarki. Zai zama malami a Sham, zai tara ahal kitabi, a rinka aikata gora, barandami da sauran irin su takubba, su za a yi su kibiya, abinda bature ya taɓa ya lalace.
Babu bindiga, duk dai abin da ka sani babu shi, ya lalace. Sai a koma asalin da, asalin gargajiya kenan. To fa wa'azi ya balle, abincin masu imani a lokacin shine la ilaha illallah. Abin shan su kuma subhanallah. Ƙarfin imanin in ka faɗa sai a ɗauke ma yunwa ta kwana 40, ka ji ba kai ba ci, ba kai ba sha. To ka ji tsarin da ake hawa. Idan Annabi Isa ya sauko zai aure, zai auri mace. Idan ya aure ta, za ta haifa ma 'ya'ya maza guda biyu. Ina faɗa, akwai ƙisasul anbiya'i, babin tarihin Annabi Isa ɗan Maryam. Wato in ka ɗauko duk wannan abun da na faɗa, sai abun ma da na tsallake duk za ka gan shi a jere, da abun da na tsallake ban faɗe shi ba. Sannan Annabi Isa ɗin nan zai zama malami, ya karantar da Alƙur'ani, ya karantar da hadisan Annabi. Sham ta ɗauki karatu, duk wani malami da kake buƙata in ka je Sham za ka same shi gaban Annabi Isa ɗan Maryam. Ga Haddir shi kuma Egypt, yana jami'a ta Azhar, amma a lokacin ba wannan jami'a ba, jami'a kansa da kansa, jami'a ta sufaye ta sanin Allah. Sannan ga shi Mahadi zai bayyana a Iraki, aka ce a Iran zai bayyana. Kaga wa'annan guda uku sai su musuluntar da duniya, amma kan su musuluntar sai ji labarin wani ana ce ma Dujal. Shi kuma isdirajin da aka yi masa, mutanen za zo gun ce, to wane ne ka ce shine Allah? Dama shi Allah zai fito shi Dujal. Yunwa muke ji, sai ya ɗebi ƙasa ce zama gurasa, in yi watsa adadin ƙasa adadin gurasa a sama. Sauko sai ta sauko, sai ce a ɗiba a ci, sai a ɗiba a ci. Ke ruwa nasa na kansa, Allah duk ya ƙyale shi. To sai su ji ga wani mutum ya haɗa garke, ƙaƙƙarfan garke, sai ji labarin wani ana ce masa Isa. Isa yana zuwa a shak Malam Isa, ba Annabi Isa ba, baya zuwa matsayin annabi aka ci, don babu annabi bayan manzan Allah. Yauwa, zai zo yana wa'azi, sai Dujal iji labarinsa, shi ma sai iji labarin Dujal. Wani mutum ya bayyana a Babila, amma ya ce shi Allah ne. Haddur sai ji labarin wani ana ce Malam Isa a Sham. Mahadi iji labarin wani a Misra ana ce masa Malam Haddur. Kaga duk sun zama shi Annabi Haddur ba matsayin annabi ba, Annabi Isa kowa a malami ne. Wa'annan guda uku kowa sai itananin ba ije haɗu da wannan, su ukun sai su haɗu. Ga Ƙur'ani, ga hadisi, ga sufantaka, kaga uku ta haɗa nan. Sai Mahadi ce, to mun ji labarin wani Malam Isa ya ce shi Allah ne, ya kamata mu kai mu gaya tsarinsa yake. Sai ya ce, to wa za a aika? Sai ya ce aiki Mahadi. Sai Hadir ice, to ba dan an ware shi ba, ni da ni kuka aika, ina ganin zan ɗan fi ƙoƙari, domin ni ina tafiya da abu biyu, zan san wani abu a tare da shi. Sai a ittifaki ya ce, to ka ɗauki mutum 100,000 su bi ka. 100,000 haka ike sa a bayansa ya tafi itinkari Babila, ije ya tadda mutum sama da miliyan 100, kuma ko ina ka duba arna ne zaga-zaga. Sai ya je sai a ce wa Dujal wani ne izo sunansa Haddir. Sai ce, to yana ina? A ce ai yana can aka tsaye da shi, mutane sun kai mu kamar ƙasa. Sai ce to yana zuwa. Sai ya fito a biyo shi, izo ga Haddur gashi. Sai ce waye sunanka? Ya ce sunana Haddur. Ya ce to ni sunana Allah. Sai ce a ƙarya kake yi. Ce nake ƙarya? Ce ku kama shi. Sai ya ɗau takobi gil gil idatsa shi gida uku, i juya baya, i shure shi, kumbi izini, sai ya tashi. Waye ni? Sai ya ce kai tsinanne ne. To in ba dan masani aka turo ba, sai ya ce eh kai ne Allah. Kaga magana ta ɓaci. To masanin Allah ɗin aka turo ya kashe shi, itashe shi, kuma sannan ya ƙaryata shi. Sai ce kai na san kai ba Allah ba ne, kai Allah ɗaya ne, ina nan baya mutuwa, kuma sannan ba a fitowa a gan shi. Kai ga na ganka ga kama mummuna.
To idansa ɗaya ka ko ƴan muni ya isa ko? Tunda shi Allah ido biyu in ka ga me yasa manzo Allah ya ce in mutum ya zama idansa ɗaya ya faɗi ko ido biyu sun faɗi ya haƙura, bai da sakamako a gun Allah sai aljanna. Haka hadisin manzon Allah ya ce ko? Da wacce take farfadiya ko yake farfadiya ya faɗi kan hanya i daddauje jikinsa, manzo Allah ya ce sakamakonsa a gun Allah aljanna. Dan wata mata zo gun manzo Allah farfadiya take, ta ce Rasulullahi wallahi ko ina sai in faɗi, kuma na faɗi ba kyau faɗuwas. Sai ce to sakamakon ki aljanna ko kuma ki warke ki nemi aljannas. To kaji fa haka ne, bi ne, ko dai ta nemi aljannar da kanta kenan, ko kuma ta tsaya haka ya aljanna ce. Ta ce to ya makin Allah a bannin zama ya aljanna haka, amma ai mun addu'a in na faɗin daina tsiraici, in na faɗi ina tsirara ne, amma ai mun addu'a tsirara in daina yi kawai shikenan in tafi a hakan. Annabi ce to shikenan Allah da in kin faɗi ba za ki kuma tsiraici ba. Shikenan magana ta ƙare, ta tafi kuma a hakan. Kuma aka ce tunda ma annabi ya gaya mata wannan, wallahi bata kuma yin farfaɗiyar ba, bare ma ta yi tsiraras, kuma ta zama 'yar aljannas. Kaga ta dace da abu guda biyu, eh, ka gani haka annabi ya mata wannan addu'ar. To wannan ta sa Haddur zai ɗauko jama'arsa itawo isamu si Annabi Isa da Mahadi, ice to mutumin nan fa sai an yi da gaske, shi'umi ne, shi'umun na ƙarshe, duk inda kake tunaninsa ya fice nan. Lalle Allah ya ma idraji ya nannaɗe zunufansa zai kama shi da shi, alamar wannan dai Allah dai ba zai gafarta masa ba, dan na gani akan goshinsa kafiri ne. Saboda haka menene abin ya Annabi Isa ya ce a ya ƙasa zami mu haɗu kawai a tafi. Wannan ta sa Annabi Isa ike haɗa jama'arsa, Haddur ya haɗa tasa, Mahadi ya haɗa, su tunkare shi. A jefa a rinƙa yaƙi, yaƙi ba kyau, su da takubba da mashi, su ma haka, kowa da kibiya, an sa kwalkwali ga garkuwa ga silke. Manzo Allah ya ce ruwan gawa za a yi wannan ba a taɓa yin sa ba a duniya, ba a taɓa yi ba. Ah, to ai na ji wani mutum ya ce, ko da yake wannan na san ƙarya yau annabi, wai a wani yaƙi in annabi haka takobi sai kan mutum 1000 su faɗi. Na ce wani yaƙi ne wannan kuwa? To ai ko eh ba a taɓa yi ba ai, tun da manzan Allah yake mutum ɗaya taɓa kashewa, kamar inda na faɗa jiya, shi ma da ƙyar ba a sansa ba, mutum ɗaya tak. To amma kai haka kai 1000 ya zube wai. Kuma ni na san Annabi Muhammadu bai taɓa zuwa yaƙi an kashe mutum 1000 a yaƙin ba, bai taɓa yi ba, ba dai littafin da ya taɓa rubuta wannan cewa annabi ya je yaƙi, a yaƙin an kashe mutum 1000, a'a ba taɓa yi ba a musulunci. A ana kashe mutum 100, 200, 300, 80, 50, 5, 6, 3, haka ake a kashe mar ya kashe. Amma a ce an kashe mutum 1000, mutum ɗai ɗai ɗai, mutum 1000 kafiri ko haɗe da musulmi ba a yi. To shi sa kullum ake so ko abin da annabi ya ne in za ka faɗa ka tsaya ka nutsu ka san me ka za ka faɗa, yanda in ka faɗa ba za ka yi ƙaryar ta fito ƙarara ba, amma in ka faɗa kai tsaye sai a ga ka yi ƙarya a ciki. To wannan ta sa annabi ce za a yi ruwan mutane, duk inda ka duba gawa ce, ba a gane ma wannan musulmi ne wannan kafiri ne. To sannan fa za su kama dujal da hannunsu, Annabi Isa nan ɗinsa yake riƙewa nan, ya shaƙo shi ta nan, sannan ya fito da shi, ya zama bishiya, ya zama dutse, ya koma mutum, yana hannun Annabi Isa kam ya riƙe shi, sai ya fito da shi izo ya zaunar da shi. Can kuma ana yaƙi, sai ce kai yanzu kai ba ka tsoron Allah, kai ka ce wai kai Allah ne, duk Allah da al'umma gashi ana ta yaƙi a kanka. To ƙarya ne, ce ƙarya kai man, in Allah ne kai na cakumo ka haka. To an cakume shi ko? Ai ba za a cakumi Allah haka ba. Ce kai gashi na cakumo ka. Sannan Haddur yana zuwa kawai da ya ɗau takobi tun daga nan ɗin sai da ya dira masa, sai da ta tsarge ta cake a ƙasa. Haddur ice, Annabi Isa ce da ka tsaya, ice ai tsayawan ma ɓata lokaci ne, ai ma wannan ɗin kawai shi kenan, ya san shi ba haka ɗin ba ne. Sai jini baki wulik irin ka kwarara a jikinsa.
Ya ɗaga mashi iso kama a nan, ya danna shi, tsire shi a ƙasa. Ya ce da Annabi Isa, kawai rabu da shi, mu koma gun wa'yancan, wannan abun ya tashi daga aiki. Ƙato ne tume mai haka a tsaye. Suka kafe shi a nan suka bar shi. Wallahi Annabi Muhammadu ya ce duk duniya sai da ta karɓi la ilaha, ba kafiri, sai dai a ɓoye. A zahirin duniya dai kaf, gabar da yamma, kudu da arewa, kowa ya yarda da la ilaha illallah. To kowa ya musulunta. Shi sa ka ji ana cewa ai duniya ba za ta gyaru ba sai Mahadi mai dogon zamani ya zo. To daga nan Annabi Isa an gama wannan ya koma Sham, sai ya ce to shi za shi ziyarar Annabi Muhammadu. Sai ya tafi Madina, ije Madina ya auri mace, tafi 'ya'ya guda biyu. Sai ya kama rashin lafiya a nan Madinan, yana son ije Maka ya dawafi, bai je ba. Rashin lafiyar ta matsa ma, ta matsa ma, sai ya mutu. Sai a binne shi kusa da kabarin Annabi Muhammadu. In ka je ga kabarin Annabi daga farko, ga na Abubakar, ga na Umar. To daga bayan Annabi can akwai ɗan fili kaɗan, a nan ake binne Annabi Isa ɗan Maryam alayhi salatu wasalam, a nan ake saka shi. Magana ba ta ƙare ba. To ana nan, ana nan, Mahadi yana nan, Haddur ya mutu a Misira. Mahadi shi kuma zai dawo Makka, ya yaƙi Makka yaƙi na tashin hankali. Amma yaƙin da zai mata, duk mutanen gaba ɗaya ce da su, yanda aka gyara wa'yancan suka gyaru, kuma nan sai kun zama irin wa'yancan mutanen. To a ƙarshe dai su zo sallama masa, ya zo i gyara mutane, shi ma ya mutu. A binne sha ina? A Makka. In aka binne shi, to mutane fa sai su koma fitinar su ta da. Annabi ya ce wallahi alƙiyama ba ta tashi illa ala ashararan nas, sai akan yan iskan mutane. Duk wanda ka gani a lokacin ba cikakken mai imani ba ne. Zina a fili za a yi, mutumin kirki ne zai ce ku ɗan matsa daga can da Allah, kun hawo kan hanya, sai ya shige, ba hana zai ba. To kaga in mun duba za mu ga cewa Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wasalam annabi ne na Allah mai kima, mai daraja. Ala ayyi halin, kullum in an yi majalisi akan ja hankalin matasa tsakanin mawaƙan Annabi da tsakanin masu kirari, suna rena annabawa, suna rena annabawan Allah. Annabawan Allah kuma ba a rena su. Kar ka je garin yabon manzan Allah kuma ka ɓata manzan Allah ɗin. Yayin da ka zo begen Annabi, ka bege Annabi, in ka tsallaka kan wani annabi ka gano wannan annabi bai da kima, kan ka faɗi daraja Annabi, to fa za ka yi wa Annabi laifi. Don Annabi ya gaya maka, Allah kuma ya gaya maka. Annabawan Allah jin nauyinsu ake kuma girmama su ake yi, ba a taɓa annabawan Allah. Tun da yanzu annabin Allah guda ɗaya, duk mutumin da yake Najeriya ya fi shi imani. To ka ko ai wannan annabi ba za ka ɗauke shi ƙaramin annabi ba, annabi ne mai girma, mai daraja. Saboda haka ina da kyau in an zo ana yaban manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar a ce annabi wane, annabi ya fi annabi wane, to kakka ɗauki wannan annabin fa ba fa daraja ne da shi ba fa, kakka ɗauki wannan haka a ranka, ka ɗauka girma ne da wannan annabin, daraja ce da wannan annabin, mai matsayi ne. Yanzu ba mun je Annabi Isa ɗaya kai ya kawai ce Allah saukan mun da gara daga sama, Allah ya saukar da abun. In bai da kima Allah zai wannan abun? Annabi Isa ne. Annabi Isa mun ji a baya inda ya lankwasa taɓo, taɓo ya yi ɗawusu da shi, ya sarrafa taɓo da kai ice da maje magi. Duk annaban Allah ma kabba mai irin wannan sai Annabi Isa. Ya halicci abu da kansa, Ƙur'ani ma haka ya ce Annabi Isa yakan halicci abu da taɓo, ya busa masa rai, ya ce tashi da izinin Allah, ya tashi da izinin Allah. Allah ya bashi wannan damas. To saboda haka ina da kyau ‘yan uwa, idan an zo ana yaban manzo sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ina faɗa annabawa kuma ina yaban su, yana girmama su, yana ba su daraja kamar inda muka ji a bakinsa yana yi. To mu ma fa haka zami mu girmama annabawan Allah, mu darajanta su, mu nuna matsayinsu daidai gwargwadon wanda Allahu i ba su. Shi dama manzon Allah ba a haɗa shi ai da darajar wani annabi. Daraja gaba ɗaya ƙwaya 100 Allah ya ƙaga a sirrin la ilaha illallah.
Sai ya ɗauki 99 imanna wa Annabi Muhammadu. Saura guda nawa? Ɗaya Allah ya raba ta gida 10, ya ɗauki tara imanna Annabi Yusufa, ya ɗau ɗaya ya raba mana halittu baki ɗaya. Ka ga yadda za a kamo annabi? Ba za a kamo shi ba, hanyarsa ma ba za a bu ba. Annabi Yusufa fa, ɗan Annabi Yaquba, wallahi sai ka haɗa halitta Allah kaf kyansu gida tara, sannan a manna mutum ɗaya, sannan ya kamo Annabi Yusufa. Ka san ko zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Shi sa aka ce duk wanda zai shiga aljanna da kyan Annabi Yusufa zai shiga karewa. Dan shi Annabi Yusufa ya fi mata aljanna kyau. Shi sa kai ma ɗan aljanna sai Allah ya baka zaɓin aljannar da zaka shiga, sai kai kamar Annabi Yusufa, an ɗauraye ka, an wanke ka tas, ka zama ƙalƙal ƙalƙal, jikinka ba tabo ko ƙwaya zarra. In jikinka dama ka taɓa ƙazuwa ko ka taɓa kurkunu ko kirci, ka gane? To in an tashi mai da kai luwai luwai, za a mai da kai kamar jikin Annabi Yusufa. Manzo Allah ya ce Allah sarki Yusufa, Yusufa kyakkyawa ne, an ba shi tsagin kyau. Yace Annabi Yusufa jikinsa inda ka san babu ƙashi haka jikin Annabi Yusufa yake. Haka fa Allah yake mai da kai ɗan aljanna. Kaga ko yaya? Shi sa Allah ya sifata shi a Ƙur'ani lokacin da Ƙuɗuferu ya je da shi ainihin Misra, Azizul Misra, matarsa Zalika shekarar ta 40 tare da Annabi, ba ta taɓa ɗarsa wani abu tare da Annabi Yusuf ba. Amma rannan kawai sai shaiɗan ya shiga yi mata wasuwasi a ranta. Ta ga Annabi Yusuf kawai sai sha'awarsa sai ta kama ƙirjinta. Ga kuyangarta a zaune tana shayar da yaro ɗan kwana 40, sai ta ce ke isauri a ji yaron nan, kwantar da shi a nan, fita ki kira mai gida. Da ta fita tocin ƙofa sai ta rufe, ta san ko ba za ta taɓa haɗuwa da mai gidanta ba. Yusufa shi kuma ya shiga cikin ɗaki, ya je yana canja kayansa haka, ya cire doguwan wandonsa na gashi da doguwar riga a jikinsa. Sai Zaliya ta ce Yusufa kana yana? Ya ce gani. Sai ta cire kayanta tumbur haihuwar uwarta, sai ta rigingina ta ce haitu laka, ya rage gare ka. Haka Ƙur'ani ya gaya mana, ya rage gare ka kawai. Ƙala ma'azallah, kawai sai mata haka, ina neman tsari gun Allah. Walaƙad hammat bihi, san nemi ta rungume shi dole, wa hamma biha, ya nemi ingije ta. Haka Ƙur'ani ya gaya mana, saboda tsananin kyan Annabi Yusufa, ta kama rigarsa nan ta riƙe kam, ta ja ya ja sai keret ta yage. Tana yagewa, sarkin shi kuma kawai sai ya buɗe ƙofa, sai ga suna kokowa tsakaninta da Yusuf. Sai ta ɗaki ta ɗau mayafi ta yafa ta fito. Menene sakamakon wanne ne fa ahalinka da mummunan aiki shine zina? Ta ce ai ba komai, sai dai ya kurkuku kawai, saboda tana son sa. Kisa ne zamanin. Amma ta ce illa ya sujina, sai dai ya kurkuku kawai. Yusuf sai Kuduferi ya ce kai Yusuf, na ɗauko ka, na siye ka, na ‘yanta ka, na mai da kai ɗana, cin ka, shan ka, suturarka, komai a cikin gidana, ɗakina da zan shiga nan fa na saka ka. Na ce yanda zan wa ɗan ciki na ban taɓa yiwa ba, na ce kai zan maka. Bautar na ɗauke maka, na baka hadimai, komai maka ake, amma za ka ci amana ta. Sai ce wallahi ita ta neme da kanta, ni kuma na ture ta. Sai ta ce ƙarya yake, ina ɗaki i shigo min. Wani jinjiri sai ya ce zan ba ku shaida, ɗan wannan na kwana 40 ɗin. Ina guɗe ya ce zan yi shaida. Sarkin zai fita a guje. Yusuf ya ce kakka gudu, ba abin da zai ma, shaida zai bayar. Sai ce to ba ka ganin wani abu ne kusa da ice? Ba komai tare da shi, shaida zai bayar. Annabi Yusufa irko hannun mai gidansa suka shigo gun, ga jinjirin a kwance, sai ta yi zaune, kwanansa 40 da haihuwa. Sai ce duba jikin rigarsa, in ta tsage ta baya ita ta neme shi zai gudu ta jawo shi, in ta gaba ne shi to ta gaba ta cakume ta yaga mata gaba. Jinjiri ne yana faɗa sai ya koma ya kwanta. To ya gama aikinsa ko? Shaida ya bayar. Kuma in ba dan Qur'ani ne faɗa ba sai a ce ƙarya ne, jinjiri ba zai magana ba.
To sai Ƙur'ani ne yake ba da kissar. Kaga ba wata ƙaryata, magana ta ƙare. Yana duba ku sai ga tsaga ta baya, sai ce ku kaidinku, inna kaida kunna azimun, wallahi sharrinku, sharrinku mata mai girma ne. Yusufa ɗauke kai ga barin wannan abin da ya faru, amma dai a je a sashi a kurkuku, saboda ya ga matar ta ɓata rai, shi kuma tsananin ƙaunar ta yake, bai taɓa jima'i da ita ba, ɗan inini ne shi. Inini shine mai ƙanƙanan farji, sai dai kawai izo izira mata ido ta zira mas, haka ake zaman. To sai gari fa ya ɗauka, ko ina ya ɗauka, ai ta nemi turawidu fataha an nafsi, wallahi ta nemi yaronta da kansa. Ake ta gaɗarta, ake ta gaɗa manya-manyan kwamishinoninsa da ministocinsa da ciyamominsa da kansulo, duk suka ɗauka matayensu suke, har dandali aka je ana mata waƙa Zalika. Allah ya kiyaye, matar shugaba guda ta nemi yaronta. Da ta ji wannan sai ta ce da shi, to abin da za ka yi, tun da ni ne haƙuri shekara ta 40 da yaron nan ban taɓa wani abu ba sai yau na ɗarsa wani abu, to abin da za ka yi mun, zan yi walima, ka tattaro mun su gaba ɗaya, wallahi ba za su ƙetare ba. Inda na san Yusufa, na san shi a raina, wallahi ba za su ƙetare shi ba. Haka ne? Eh, karfa a haɗa abinci su cinye kuma su ƙetare. Ta ce ba za su ƙetare ba. Aka haɗa su gaba ɗaya, ta ɗauko tanderu manya-manya ta ba su, kowace ta ba ta wuƙa, ta ce kan a fara cin abincin a yanka min tanderu sannan a ci abincin. Yusufa yana ɗaki, isa wando, ya sa short, ya sa coat, ya sa lakatayin, ta ba shi bodulan ya sa. Ta ce kuma ya ɗan ɗaga ta kaɗan ya tura ta, da yake so a wannan zamanin duk irin wannan hulan ne da su annabawa. Annabawan Allah wannan hulan mai kamar laima duk ita suke sawa. Saboda haka isa da ya sa sai ta ce, ya Yusuf, fito gare su, suna yankan abun kawai. Yusuf ina fitowa, falan ma ra'ainahu akbarnahu wa qata'ana aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma haza basharan in haza illa malakun karimun. Haka Qur'ani ya ce. Suna fitowa, falan ma ra'ainahu, da suka gan shi haka, akbarnahu, sai suka miƙe tsaye, suka girmama shi. Wa qata'ana aydiyahunna, Allah ya ce sai suka rinka yanka hannun. Maimakon a yanka tanderin, hannun ake yanka, jini yana ɗisa ba a sani ba. Kawai Yusuf kansa ya tattara hankalinsu ya zuƙa gaba ɗaya. Kuma Ƙur'ani sai yake gaya maka, wa qata'ana aydiyahunna, suka yanyanke hannayensu. Wa qulna, har ma suke cewa hasha lillahi, kai, tsarki ya tabbata ga Allah, ma haza basharun, wannan ba mutum ba ne. In haza, wannan bai zama illa malakun karimun. Wallahi auren da ya mutu a Misira ba zai kirgu ba. Ta ce to wannan fa shine wanda kuke zargina a kansa. Mace tana tsaye sai ta faɗi, wai har ta yi jima'i da Yusufa. Da aka je gida ko kina zaune da miji sai ki rinka Yusufa, Yusufa, sai ya ce ke tashi da Allah na sake ki, tafi gun Yusufan nan. To kaga amma shi sa Annabi Muhammadu, Allah da i bashi jamala sai i bashi baha'a. Shi manzan Allah ba a taɓa samun wata mace ta yi haka akan rigarsa ba, saboda baha'i da aka bashi. Idan kyansa i fusgo ka, wannan baha'i sai ya tsaye da kai cak, kai ta makirketa a guɗaya, ba kai saka taɓa jikinsa ba. Haka manzan Allah yake. To shi fa ya ninka Annabi Yusuf kyau so 99. Kaga ko yaya kyan? Shi sa Allah bai ce za mu shiga aljanna da kyan Annabi Muhammadu ba, a'a, sai ce da kyan Yusufa, wani shashi na Annabi. Allah ƙara mana ƙaunar Annabi. Wannan aure Allah ya sa albarka cikinsa. Dukkan abin ƙi Allah ka tsare. Duk samarin da ba su da aure, Allah ka ba su auren. Ma'ana Allah ka ba su abin da za su yi auren. Masu jari Allah ka yi masa albarka. Mara jari Allah ka bashi. Mai aiki Allah ka sa albarka. Mara aiki Allah ka bashi. Mai sana'a Allah ka sa albarka. Mara sana'a kuma Allah ka bashi. Dukkan abin ƙi Allah ya tsare muku. Duk wanda ya zo nan Allah ya sada shi da alheri. Duk wanda ya zo nan Allah ya faranta masa. Allah kuma ka sa an dace. Kuma Allah ka bar mu da manzan Allah. Allah ka kusanta mu da ma'aiki. Duk wani tuntuɓe da ake, Allah kar ka kaddara mu shi. Alfarma Annabi alaihi salatu wasalam. Wanda duk suke wannan waje, Ga ciyaman dama. Ciyaman. Ciyaman, Allah ya ƙara lafiya. Don shi ne jagoran tafiya. Duk inda za a je, shi sa kullum ma ake faɗa, ko maulidi ne kake so a yi maka, to ka zo ka samu ciyaman. In dai ka same shi, magana ta ƙare. An gane ai. Yawwa. Saboda haka duk kuma dama duk kwamiti, duk irin wannan abu dole sai an ma kwamiti, an ma tsari. Duk abin da baya tsari baya tafiya. Shi yasa wasu ko gayyata suka ga an samu akasi, to gaskiya ba su bi nizamin hanyar da ake buƙata ba. In aka bi hanyar, to ba a samun kuskure. Amma rashin bin wannan hanya shine ake samun matsala, har ta kai ana samun ɓacin rai. Ko ba a so a filin ƙaunar Annabi rai ya ɓaci. Ba a buƙatar wannan. Kana son Annabi, ina son Annabi, mun zama uwa ɗaya, uba ɗaya. In ne ma kuskure, yi mun afuwa, ka ɗauki wannan muka haɗu dan shi irin haƙurin da yake yi. Kai ma shi kenan sai ka zauna lafiya. To Allah ya ƙara muku albarka. Allah ya sa an dace. Iyayenmu, kakanninmu da suka gabata, Allah ka musu rahama. Wanda muke tare da su, Allah ka raba musu lafiya. Dukkan abin ƙi kuma Allah ka tsare mana. Ƙasarmu Allah ka ba mu zaman lafiya. Jihohinmu, unguwoyinmu, Allah ka ba mu zaman lafiya. Alfarma Annabi alaihi salatu wassalam. To ina ganin da wannan kalmomi ni zan yi addu'a. Ciyama. Salati 10 ga Annabi. Wannan aure Allah ka sa albarka cikinsa. Angon Allah ka buɗa masa. Allah ka haɗa kan matan. Duk abin ƙi Allah ka tsare. Kamar kuma inda na faɗa, su wa'annan shugabannin kwamitin nan namu, Allah ka ƙare musu jagoranci. Irin su Malam Ibrahim Ababi, dama duk dai an san su, 'yan nan Dawanau ne wasu daga ciki. Irin su Malam Nuran, irin su shi Malam Ladan da makamantansu. Dukkan abin ƙi Allah ka tsare musu. Allah ka sa mun dace. Kuma mu ma muna gayyatar maulidinmu, amma kwana za a yi. 7 ga watan gobe mai kama, wato badda Talata ta gobe, Talata mai zuwa. Kowa ya to da mayafinsa na rufa. To ai gaskiya ne, kwana za mu yi ana yi. Insha Allah, ƙwarai da gaske. Dama tsarin da muka yi daga salsala zuwa haihuwa, mun tsaro a nan za a kwana. In kana da waya ba memory, sa sabo. Sai ka cika shi. Insha Allah, Allah ka samu dace. Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi. Salati 10 ga Annabi. Layin Tsamiya, Zaɓi Kafa, tsallaken gabas, bayan man gidan Sani Braza. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Akan waɗannan mutane take magana tukun. Shi ma da ije sai aka ce inda aka sa ‘yan uwan, kai ma shiga, shi ma aka saka shi a ciki. A ƙarshe i zamanto waɗannan an saka su a cikin kurkukun nan. Da aka saka su, Annabi Isa ya hango inda aka yi musu, sai aka ɗauko bulala. Da aka ɗauko bulala sai aka ce a fito da su, kowa ya ma bulala 10 a cikinsu. Aka ɗebo waɗannan ma'aika aka sa bulala aka zane su. Sai suka ce, "Inna taɗayyarna bikum, wallahi mu mun canfi da kuma mun canfa ku, shigo ku garin nan ake mace-mace, shigo ku garin nan an ƙi ruwa, shigo ku abincin mu ya ƙaranci." Wai annaban aka canfa. Sai Allah yake ba mu labari. Sai suka ce, "A'a, canfin ku na gare ku, mu ba za ku canfa mu ba." Habibun Najjari sai iji wannan magana, an kama annaba wannan, an ɗaure su, an kulle su, ana ta me, ana dukansu. Hankalinsu ya tashi, ya taho tun daga can farkon garin, yana gudu, yana gudu, yana zuwa ice, "Ya ku jama'ata, wa'annan da kuka kama ai annabawa ne na Allah. Ba ku ji sun zo da hujja ba? Inda makaho a kawo man, inda gurgu a kawo man, inda mai kuturta a kaman su warkar. Ku kuma ku kira matsafa da masu sihiri, a fito da makaho a ce sihirin ya warkar, ba za ku iya ba." Ashe kenan annabta ce ta yi aiki. Shine waja'a min aqsal madinati rajulun yas'a. Wani mutum shine Habibin Najjari, A cikin surat Yasin, ito ya sa'a a guje, yana zuwa sai ya tsaya, sai ya faɗi wannan kalmomi. Me suka ce mar? Suka ce, a kai Habibu, kai ma kana cikin wa'annan mutanen? Ice wallahi wa'annan annabawan Allah ne, ai ni na fi ku ganin aya, ni da na ga aya ƙarara akan idona, ɗana ya rinka aman kuname da macizai ya warke take anan a gaban wa'annan. Suka ce wallahi in baka bar wannan magana ba za mu dake ka, za mu jefe ka, kai za mu kashe ka ma. Sai ce a ha kuka ce? Suka ce au kai ma kana daga cikinsu? Sai ce ai ni ina daga cikinsu kuma na sallama na miƙa musu waya. Sai suka ɗauko duwatsu fa suka kama Habibun Najari ɗin nan. Ka san da ake kwankwatse kan ƙadangare akan dutse, haka suka yi masa. Suka kwankwatse, in ka gan shi ba za ka taɓa cewa wannan ma kan mutum ba ne. Suka yi daga-daga. Allah subhanahu wa ta'ala sai ce Jibrilu a ɗauki ransa a kai shi jannatul firdausu ta Annabi Muhammadu. Shi wannan Habibun Najari ɗin kan ransa ije, ƙala ya laita ƙaumi ya alamun, ice kai ina ma mutane na sun san abin da Allah bima gafara li rabbi waj'alni minal mukramina, ina ma sun san wannan faran ne ita fi na faɗa kan yaje aljanna ike faɗan wannan. Ƙur'ani ya ɗauko maganar ike ba mu labari. Habibun Najari wali ne, bawan Allah ne. Shi sa kullum ake cewa wa'annan bayan Allah ɗin sun yi wata irin tafiya, kaga ya san kashe shi za a yi, amma wannan mutuwa bata bari ya ƙi faɗar abin da yake na gaskiya ba. Ya faɗa, Allah ya mata goma shi, ya ɗauko magana Habibun Najari cusa ta a cikin surati Yasin cikin Alƙur'ani. Ransa da ita fi ne yake faɗar haka. Manzan Allah yake bai sahabbai labari da wannan magana ta Habibun Najari radiyallahu ta'ala anhu. Ransa kan ije aljannar i faɗi wannan, ice ina ma mutane na sun san abin da Ubangiji na ya yi mun na ta goma shi, ya yi mun afuwa, ya gafarta mun, ya sanya daga cikin manya-manyan dakarun bayansa a cikin aljanna. Kaji aljannan mata Annabi Muhammadu aka tafi da shi ije i zauna, baya cikin al'umman manzan Allah. Amma sai gashi sallama wa Allah da ya da sallama Annabi Isa, bai ga Annabi Isa shi da shi ya gan shi ba, ma'aikin ma'aikin Isa ne isan da saƙo, kuma i karɓa, kuma Allah i gafarta masa, Allah ya masa rahama, har ma ike kai can al'ummarsa ina ma sun ga abin da Allahu ya masa. To kaga irin wannan baiwa ce Allah yake zaɓar bayi yayi. Haka suka yi man raga-raga, suka dara shi gida biyu, suka ɗauki ɓarin jikinsa suka yi nan, suka ce a rarraba shi, a je can abin ne, ɓarin aje nan abin ne. Sun binne uwar jiki can kuma Allah ya ɗauke ta, da aka kai shi nan aka sa, Allah ya ce da mala'ika Jibrila a ɗauko wancan tsagin, a ɗauko wancan tsagin, a haɗa Habibun Najari, aka haɗa shi. Allah ya ce a taɓa kansa ya koma inda yake, aka taɓa kansa ya koma inda yake. Allah ya ce Jibrilu ku yi wanka. Suka yi masa wanka. Kai ka rabu da sallama wa Allah, ka sallama Allah sai ma abin da baka zato. Kaga aka haɗa shi, masu wankan Jibrilu ne, ka san ba da ruwan duniya za su yi ma wanka ba, ruwa ne na aljanna. Shi sa ba abin da ya fi ka riƙe Allah, babu sama da shi. Suka yi ma wanka, Allah ya ce a yi masa likafani, aka yi man likafani. Sannan Allah ya ce a yi masa kabari a saka shi, aka yi makabari aka saka shi. Manzan Allah ya juyo ikan lissafa ice kun ga wannan tagomashin Allahu ne imar da kansa. Saboda me yamma? Saboda ya sallama wa Allah, ya zama mai waliyin zamanin Annabi Isa ɗan Maryam. Wannan ta sa wa'annan ma'aika Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya ji labarin ga an ɗaure su, an kulle su, an dake su, wancan an kwankwatse shi. Annabi Isa sai ya sauko daga kan dutse, ya gangaro izo garin. Yana zuwa garin sai aka yi garin haƙuri gaba ɗaya. Dama wani ya ce Ya Isa, waɗannan mutanen naka hawariyuna, wasu daga ciki za su sai da kai, wasu za su kashe ka, wasu kuma za su taimake ka. Uku kenan ya gaya masu. Wannan abu Annabi Isa ya zo ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, suka taru suka ce, au, dama kai ne Isa? Ice ni ne, ni na aiko da wa'annan mutanen da kuka kama su ba tare da wani haƙƙi ba kuka ɗaure su. A ina suke? Suna kurkuku. Ina ne kurkukun? Kai ba annabi ba ne, ka je mana. Ice to ku zo mu tafi kawai. Sai ya tafi. Ana bin sa, ana bin sa, ba a taɓa ce man nan ne hanyar kurkukun ba. A'a, ya tafi, ya tafi, yana zuwa ga ƙofar kurkukun, ba nan ya taɓa ba Annabi Isa. Tsakiyar kurkukun kawai da ida kigun sai gun ya buɗe, ya ce ku fito, suka fito. Mutanen garin suka ɗauko itatuwa da sanduna, manya-manyan gorori, suka ce duk wanda ya fito sai mun dakar. Annabi Isa ya ce to duk wanda ya taɓa wanda daga cikinmu zan sa ƙasa ta kama shi a nan. Kuma ina tabbatar muku duk wanda na ce ƙasa ta kama shi, maski ɗinsa za a shafe shi ma Allah zai in sa a mai da ku duwatsu ko bishiyoyi ko burarruka ko alhanzir. Wani a cikin sai to ya ce, a dama za ka iya sa a mai da, to ka sa a mai da ni buri. Sai Annabi sa ce koma buri, sai koma buri a wajen. Ba annabin Allah ba ne? Wallahi sai ko ita tsalle tsalle a nan, yayi nan a guje, ibu wannan i taɓa inda dai buri dai ka san karambanin buri, yabi wannan iya kusa, ibu wannan iya kusa, a tunkuɗe shi. Sai ta kai maimakon su da ki mutanen Annabi Isa da Annabi Isa, sai ta kai kuma suna dukan wannan birin da ya to gun ka ɗaga sanda, to ai za ka bari i cuce ka ne? Eh, ai ba za ka bari i cuce ka ba. Haka Annabi Isa ya musu. Wallahi wasu aka mai da su duwatsu saboda taurin kai irin nasu. Da mutum ya ce to ni ka mai da ni dutse, sai ya ce zama dutse, sai ka zama. Haka Annabi Isa irin ƙayi kala-kala da sauransu. Sannan i riƙe wa'annan 'yan kurkukun mutanen nasa, ya ce su biyo bayansa, suka biyo baya. Da ka biyo sai ce wallahi za ka zama bishiya. In mai taurin kai ne kai ka zama bishiya, don ko za ka biyo shi. In ko ba mai taurin kai ba ne sai ka tsaya cak a nan inda kake, inda ya ma kashe sai ka tsaya a nan. Shi sa kai Annabi Muhammadu haƙuri ne da shi, haƙuri shi bai taɓa irin wannan ba a cikin annabawa. Duk annabi in yi fusata sai ce yi kaza, amma bar da annabi a dake shi, a jefe shi, a kore shi, ba abin da ba a yi manzan. Kalli Saƙifa, a Saƙifa da aka rinka jifansa dutse tas tas, tun yana haka sai ya saki ma kawai dutsen dira kawai yake ko ta ina jikinsa, haƙorinsa ya ɓantare, takalminsa ya cika da hofi, suka ɗau igiya suka saka alama suka sara shi, aka ja shi a ƙasa, manzan Allah. Amma wallahi da Jibril ya zo masa, gashi a rarrafe ike, sai ya dunguri nan isan garu ne, in yi dunguri bishiya isan bishiya ce. Ije gu ɗaya Zaidu bin Harisata an karya ma ƙafa, fata ce kawai ta riƙe, tun yana kare annabi tun aka jefar da shi a baya. Amma da annabi je jikin bishiya i shiru, ga haƙorinsa ya ɓalle, takalmi ya cika da jini. Jibrilu izo masa da duwatsu guda biyu, ce Allah ya ce ka yi haƙuri, yana gaida kai. Ga dutse guda biyu, ɗaya za a jefa mutanen Saƙifa alƙiyama su ƙwaro na ƙasan ma Allah ya ce ɗan wuta ne. Kaga dai ƙwaro ma bai san abin da aka yi ba, amma Allah ya ce ɗan wuta ne don sun taɓa man manzansa. Ya ce kuma za a jefa ɗaya a Maka don su suka sa ka fito daga cikinta. Sai manzo Allah ce Jibrilu, inni rahmatul lil alamina, ni fa rahama ne ga duniya, in aka yi musu wannan na zama azaba. Sai ce to amma kin Allah me za ka ce? Allah dai ga inda ya ce. Sai ce Allahumma ahadi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Kaji yanda manzo Allah gashi a cikin jinin fa, sai ce Allah mutanen nan ganar da su ni ba su gane ni ba har yanzu, da sun gane ni ba za su yi haka ba. Allah ina so Allah ka fitar da a tsatsansu ko ba su ba waɗanda za su yadda da la ilaha illallah, Allah ka yafe musu. Sai Jibril ya ce innaka kana kama sammaka rabbuka anta ra'ufur rahimu, kana nan a kasance kamar inda Allahu ya ambace ka, kai mai rahama ne kuma kai mai jin kai ne. Ga haƙorinka Allah ya ce a kama ka mayar. Annabi ya karɓa ya liƙa ya shafa haƙorinsa ya koma inda yake.
Ya zo nan kusa da nan yana sallah, sai ga Zaidu bin Harisata yana jan kafa da ruf da ciki yake tafiya haka, izo gaban manzo Allah ya tsaya. Sai ce, Zaidu, ya kafa taka? Yace, ahiya ma'aikin Allah, da sauƙi. Ba za ka iya tashi ba? Yace, ai fata ce kawai ta riƙe. Sai annabi ce, haka ne, muga kafar. Sai annabi ya tsinke ya fata haka, sai ga kafa a hannun annabi. Sai ce, to zauna. Zai di zauna. Wasu mutane suna kallon annabi a guda. Ya kama kafar tasa ijona ta, ya liƙa ta a gun, sai ya lakato yawunsa i kewaya, i tsargi mayafinsa ya karmashe gun. Ya ce, to kar ka kwance, sai ya kwance da kansa. Ta yi tsaye muga. Zaidu ya miƙe tsaye, bubbuga kafar ya haka. A gyara ka agun ka warke agun sai manzon Allah. Wallahi da annabi ya haka, haka ɗin nan da zai yi, Zaidu bin Harisata sai ya ga wannan yankin da annabi ya tsaga ya ɗaure mar, sai ga ya kwance zar, ya tafi jikin mayafin annabi, ya ɗinke kansa da kansa, ƙafarsa ta koma inda take. Magana ba ta ƙare ba. Sai ce, ya makin Allah, ai na gama mayafin ya da jikinka. Sai ce, na ƙafa taka? Ya ce eh. To wace ƙafa ce? Zai diye haka ki kasa gane ma dama ce ko hagu ce tuni. To manzo Allah shi ke wannan. Wa'ancan mutane suka ce, a kun ga mutum mai abun mamaki, amma ya bari mutanen can su ne ma haka. Su mamaki ma suke, annabi ina da dama amma ya ƙyale. Shi yasa an kaɗo siffar manzon Allah sai ka zauna da kowa lafiya, kuma sai ka zama mai yafiya ne. Kaga wannan annabi yana da yanda zai sai iyafe musu. Allah ya turo ga yanda za, annabi ya ce a bari a yi musu afuwa ɗin, a gafarta musu. To amma ga shi annabi Isa da ya fusata, wallahi kana biyo shi sai ya ce zama alhanzir. Da ka zai sai ya ce zama dutse, kuma fa yana faɗa sai ka kame kawai a haka. Haka ake yi. Annabi Isa ya tafi da mutanensa, suna tafiya suna tafiya, sai suka gangara wani kwari, sai aka tadda kwarin ruwa ya kai ya shafe wajen. Suka ce, ya Almasihu, ya annabi Isa ɗan Maryam, wannan wajen ruwa ya shafe, wasu ba'azi daga cikinmu suna inkarinka, wasu kuma sun sallama maka, wasu kuma sun tsallake iyaka a kanka. Sai ce, su waye suka tsallake iyaka? Sai aka ce wa'annan ne, sun ce kai ɗan Allah ne. A akadinsu a haka suke binka, duk wa'azin da kai ba su yarda ba, su a kai ɗan Allah ne. Sai ce haka ne, za a yi maganin su yanzu, ƙyale su. Su waye suke inkari na? Aka ce wa'annan. Ya ce to ƙwara masu inkarin sun fi wa'annan. Wa'annan wai ba su yarda da annabin Allah ba ne, ka gane, su ne masu inkari. Wa'anda kuma suka yarda da annabi ne kuma ɗan Allah ne. To annabi Isa ya fi son wa'ancan wanda ba su yarda da shi ba fiye da wa'annan da suka tsallake iyakar, domin su abin da ba a yi wa Allah sun mar. Su waye masu imani? Aka ce wa'annan ne zalla. Sai ce to da masu inkarin da masu tsallake iyakar da masu imanin zalla, ko zo ku biyo bayana mu fita cikin ruwan nan. Sai da aka je tsakiyar ruwan, sai annabi Isa ya ce to Allah ka ware naka ka ban nawa. Haka ne aiko? Eh, an kai su tsakiyar ruwa suka yi shiru, sai masu inkarin suka ce mu fa mun daina inkarin ka fa. Sai ce ai shi Allah ya sani, zuciya ike kallo kawai, inda inkarin ya sani, in babu ya sani. Sai ya ɗaya ce ɗin to kai ku cire fa inkarin fa, wallahi ƙasa za ku yi daga nan. Eh, kowa ya cire. Da Allah ya taimake su sai suka zama masu imani, inkarin suka cire shi. Wa'annan su kuma wa'anda suka yi akadin cewar annabi Isa ɗan Allah ne, suka kasa mallakar kansu da kansu bare su cire. Ƙarshe a ina? A nan Allah ya hallakar da su, suka nutse a cikin ruwan, sai bulla kawai kake gani. Annabi Isa ya ce alhamdulillah, na fara rabuwa da irin wa'annan mutanen. Iɗebi wa'annan suka tsallake. To da suka tafi, annabi Isa ya gangara wata alƙarya. Alƙaryar da ije sai ya zama mutanen garin gabaki ɗaya sun ji labarin annabi Isa, amma an ce musu fa sayyahuna ne, baya zama, da ya zo nan alƙarya yana muku wa'azi kuna gama ji, in ya nan shi da wannan garin har abada ya dasa da la ilaha illallah ya bar ku kenan. Haka ike yi annabi Isa. To da suka ji wannan labari suka ce abin da za a yi, ya za a yi ne?
Wa'anda ya tsallakar da su masu imanin nan, wasu daga ciki sai suka yi ridda. Riddar da suka yi, suka ce mu ma inda kuke tunanin wannan annabi zai gudu, mu ma muna tunanin rabuwa yake so ya da mu. Duk hanyar da zai bi gudu ya bi, mu kuma mun yi masa man to man, mun makale mar, duk inda ya ɗaga kafa sai mu saka. Ka san haka suka yi man, liƙe mu suka yi. Shi baya so ka bi shi Annabi Isa, kawai in ya baka Allah ka karɓa, to zai gaya ma yanda ake ibada, to ka tafi akan wannan ibada ka ƙyale shi. Dama su annaba haka suke, in sun isan ma da sako ka karɓa, to ka ƙyale su je su gaya wasu, kar ka dame su. Haka tsarin annabawan Allah yake. In kana son zuwa gunsu, inda yake in gida ne, to ka je nan ka zauna. To su kuma wayannan mutane gaba ɗaya sun san Annabi Isa bai da gida, to bai da uba, bare a ce ga gidan baban Annabi Isa, bai da shi. Mahaifiyarsa Maryam ce. Maryam ita kuma yanda ya haka take yi, duk inda za shi tare suke tafiya da shi. To da ya je wannan alƙarya sai suka ritsa alƙaryar, suka ritsa ta kam, ba shiga ba fita. Annabi Isa ya rasa ya zai yi, sai wasu mutane suka gano suka, to abin da za a yi, wallahi in ba mu ɗaura wannan mun yi salibarsa ba, abin ba zai tafi yadda ake so ba. Yana ɗan shekara 33, aka ce shekara 35 Annabi Isa. Duniyar zamanin ta kiɗime da maganar Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Ya shiga gida kamar haka, ƙaton gida mai 'yan ɗakuna tsibi-tsibi haka. Waɗanda suka fito suka ce to abin da za a yi, mu ku ba mu kuɗi mu siyan muku da Annabi Isa. Ka ce dama ana siyar da annaba, suka ce mu za mu iya siyarwa, ku biya mu dinariya 1000 za ku ba mu, mun ba ku shi gashi nan, tare da shi kuka gan mu mun sallama muku shi. Suka ce ya yi tsada, sai dai ku rage. Ka ji annabin Allah fa ake cinikinsa. Ka san rashin imani ya kai rashin imani. A to annabin Allah za a sayar da shi, ai kaga magana ta lalace. Sai karɓi dinariya 300, suka ce to gashi nan mun ban muku shi. Akwai wata tsohuwa a gidan mai ƙaunar Annabi Isa, mai imani, ta zo ta ce masa, an ce kusa da Farisa ne, kusa da Faris, wato garin Salman Farisi, wannan sabon na manzan Allah. Sai ta ce yaro zo. Annabi Isa ya zo. Ta ce kaga mutanen nan sun sai da kai, amma shawarar da zan baka, zan tsaga ma, zan ma rariya ta jikin wannan ɗakin na, ka duka ka sunkuya ka fita ka gudu. Wa'annan da suka ritsa ka ɗin yanka ka za su yi, kashe ka za su yi. Ni ɗin ko? Ta ce gaskiya ne, ba ina cikin ɗaki ta bayan ɗaki ina jin su. Wa'yancan kuma sai suka ce mu za mu shirya da ku yadda za a kama shi. Suka ɗauko igiyoyi, suka ɗauko zarto, suka ɗauko itatuwa irin ƙyami ɗin nan haka. Suka ce in mun kama shi a kashi bayan gari sai a ɗaure, sai a yi salibarsa. Saliba shine cross haka. Su tsire shi a jikin wannan abu, sai a zana shi, sai a kwafe shi, sai kuma a yi gunkinsa, sai a rinka bauta masa. Ka ji wani so, wai wannan fa so ne a yi ma haka, wai kai ya ɓata, in an yi haka an riƙe shi shikenan. Kaga ai shirme ne, kuna so na kun kashe ni, ai magana ta lalace. Ai ba so ba ne. San nasara kenan, tura da Annabi Isa, san shirme. Haka suka yi. Da suka to wa'annan mutane suka shigo ciki, suka ce ya annabin Allah Isa, muna son mu gani da kai. Kaji yadda suka ce masa za su gana da Annabi Isa. Sai ce to shikenan, ku yi layi a waje, in na zo sai mu gani da ku. Akwai ta ɗaya nusu, ta ɗaya nusu ɗin nan shi ne fitinan ne a cikinsu. Sai yake cewa ai abin da za a yi, in an kama shi ni za ku bari in masa, kuma na fi ku matafiya akan Isa. Mai ya fi kowa son Annabi Isa, amma fa an kama shi ne mai yankawa. Annabi Isa kuwa da ya bari sun yi layi, da ya sunkuya sai ya shiga ta ƙofa. Haba, da suka hango tafiyarsa, ka san gudun Annabi gudu ne na mu'ujiza, yana gudu suka yi layi binsa ake, suna doki fa yana ƙasa, amma ƙura kawai suke hangowa. Amma ta ɗaya nisin nan sai da ikai kamar ga Isa jikin wannan garin, shi yana nan, kaga ya cimma kenan, alamar zai kama shi.
Yana gudu, yana gudu, yana gudu, Annabi Isa sai kan wani dutse, katon dutse. Jibrilu sai ce Allah ya ce ka hau wannan dutsen, dafa dutsen, dafa da sauri. Ta ɗaya ina sakin dokin zai haka ikama rigar nan ɗin Annabi Isa har ya taɓa ta ma kaɗan. Allah ya ce da Jibril to taɓa shi, shi taɓa shi. Ba taɓa shi zai ba, to shi a taɓa shi. Ana taɓa shi sai kayan Annabi Isa suka da jikinsa, siffa Annabi Isa komai ta komo jikinsa. Annabi Isa aka ɗauke shi ya sama. Ta ɗaya su ya tsaya ya kasa hawa dutsen, yana so wa'annan wai su ƙaraso ya tsegunta musu, yana kan nan a hau a kewaye. Suna zuwa suka riƙe ta ɗaya ya ce nan ya hau, suka ce ga ka. Kaga magana ta ƙare. To Allah hikima ne da shi, Allah gwani ne, ba zai bari a cutar da annabinsa ba, musamman Annabi Isa Ruhullah. Haka aka yi, suka riƙe shi, ina wallahi can ya hau, suna wallahi kai ne, haba Isa. To komai na Isa, siffa komai. Suka ɗauko itatuwa, me suka yi masa? Suka yi saliba, suka kafa hannunsa da ƙusa, suka kafe nan, suka kafe nan, suka kafa goshinsa, suka kafe kafarsa, suka ɗauke shi tun daga nan suka ce wallahi sai an kai shi Rum. Rum za a kai shi. Akwai wani birni ana ce ma Afasusu. Afasusu a nan mutanen kafi ɗin nan daga nan suka fito. Afasusu shine babban birnin Rum. Wannan tasa suka ɗauke shi aka kai shi har nan wajen inda aka yi kanisa ta yanzu, suka kewaye gun, suka kafe annabi wannan ta ɗaya nusu a wajen. To da suka kafe sai aka zana shi, sai suke cewa duk mai sanya bauta a Isa ba a bari ya gudu ba, saboda haka gashi a kafe. Allah a Ƙur'ani cewa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubiha lahum. Allah ce wa ma qataluhu, ba su kashen Isa ba, wa ma salabu, ba su saliba sa wannan cross ɗin haka ba, walakin shubiha lahum, amma mun ɗauki ɗaya daga cikin su mun buga kamar Isan sun kama shi. To magana su za mu kama ko ta Allah? Kaga ta Allah za mu kama. Mu mun yarda Annabi Isa wannan ba shi ba ne. Su kuma yanzu akadin su wannan abun ɗan gunkin da suke sawa da wannan 'yar sarƙa mai haka, wai Annabi Isan da aka maka shine ba suke ta yawo da shi akan haka, suke ta dakon kaya. To dakon kaya mana ko kana ɗaukar shirka kana cewa Allah ne. Su agun su wai wannan ɗan cross ɗin wai wakili ne, wakilin Annabi Isa ne. Su a tunanin su kenan. Ai ba sun ce ba Allah ba, sun yarda akwai Allah, amma sun yarda akwai Mary. Wai Mary ita ce Maryam, wai matarsa kenan, shi kuma Isan ɗansa ne. Kaga magana ba ta lalace ba. Allah ka neman makani ne? Allah ba ya mabigire bare ka ɗauko wani abu ka laƙanta maka ce wannan kaza ne. Tunda a siffar Allah shi ba namiji ba ne ko shi ba mace ba ne, ba wani sa mushkilin ba ne, shi kawai haka yake, ba kuma wanne haka ne ai, ba wanda ya sanya yake ko ba wanda ya sanya da yake, sai shi ya san kansa da kansa kawai. To wannan ta sa Annabi Isa aka ɗauke sama. Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam ya faɗi alamomin tashin alƙiyama. Annabi Isa an ɗauke shi bai da aure, zai da duniya zai aure ya fi ‘ya'ya ƙwaya biyu. Zai wafati, za a binne shi a kusa da kabarin manzan Allah. Ba mu ɗan faɗi kaɗan daga cikin abin da zai faru, kamar yadda manzan Allah ya karantas. Alamomin alƙiyama akwai manya akwai ƙanana. Ƙananan yanzu duk sun faru, mun gansu ga su nan. Shine aure zai ta mutuwa ci barkatai. Kaga alama alƙiyama ce ƙarama. Maza za su ringa tsoron mata, haka ne ko? Mai aure tsoron matarsa yake ji. To haka ne, aka rama kallahu. To haka ne, wallahi haka ake ciki yanzu. Annabi ya faɗa, ya ce mace da kake ganin ta namiji tsoronta yake. Duk girman namiji in ka gan shi a waje kalle shi, in ya koma ciki in ta daki kwano kau da kafa, wai da shi take, shi kuma sai ya nutsu. Kaga dai shi ya aure ta, zamansa take yi, amma wallahi na wannan shakkas ko gidanka a zauna lafiya. To wannan mun gan shi. Abu na biyu, ‘ya'ya za su zama iyaye, iyaye su zama ‘ya'yan.
Yanzu a ga ɗa in yana so abu sai ya ɓata rai, ya kicin kicin, sannan a lallaye, sannan a zauna lafiya. Wannan kuma wannan haramun ne. Wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Haka Allah ya ce. Babanka ko baba, kar ka ce dan me, abin da ya fi ƙanƙanta gun ɓata rai kar ka nuna mata a ido. Haka Allah ya ce. Tsawa ma Allah ya mana, wala tanharhuma, kakkai musu tsawa. Wala taqul lahuma uffin, kakka ce da su dan me akai kaza ko dan me ba ai kaza ba, kar ka faɗa. Wa qul lahuma qawlan karima, Allah ya ce gaya musu magana ta su fahimci ka girmama su. In babanka ina magana kai ƙasa ƙasa, ka durƙusa masa. Ko ba za ka yi abu ka ce to baba. In giya ya ɗauka ya ce kai sha giyan nan, ka ce to baba ba a sha, kai kamar za ka ɗaga kwalbar ka sirare a haka sai ka je ka zubar. Eh, wallahi sai Allah ya baka lada akan wannan biyayyar. Amma ka ce ba zan sha ba, ai giya ce, ai kai kuskure, sai a baka zunubi akan wannan. Ba a ce ka gaya ma haka ba. Kaga dai giyar dai an ce kar ka sha, kuma Allah ne ce kar ka sha. Amma sai aka ce in yi ba ka sha karɓi, yi dabara, sai in sa ya ce sha a nan a gabana, ka ce to baba Allah ya ce kar in sha fa, annabi ya isar da saƙo, Ƙur'ani gaskiya ne, kai ma ka yarda da shi, kai kuma ka ce in sha, to in bi ka ko in ba Allah? Sai kai mai shiru. A to in ba gaɓo ba ne ko? To ai ba zai ce ka bi shi ba, shi uban zai ce a ka ba Allah ko? To kaga a nan la da'ata lil makhluqi fi ma'asiyatil khaliqi ko? Babu bi ga abokin halitta dan a saba mahalicci. To sai wannan ta faru a take a nan aka ce, shi yasa Annabi Ibrahim ya koya mana. Azara sa ya ce maka Ibrahim, ya ce na'am, ɗauki wannan Allah, ya ce to baba me za a yi da shi? Ka je ka sai da shi. Annabi Ibrahim ya ga to Allah guda a sai da Allah, Allah ko na gaskiya ne. Kaga ya san kenan shi babansa bai fahimci Allah ba ma abin da take nufi. Amma kaga ƙarshe ɗauka ya bai man musu ba. Da sai ya ce Allah ya aiko ni fa in yaƙi gunkin, ba haka ya ba. Sai ya karɓa irin gume shi, ce to baba nawa za a siyar? Sai ce ka siyar dirhami 100. Ice to in an nemi ragi fa? Ice ai tsada ne da shi, ka je ka siya a haka. Ice to baba, i tafi da ladabi da komai. Sai da ya bar inda ike, tunda ya san dai in yi dashi gunkin ba zai iya magana ba. Ya kifa shi ƙasa ya marubuta ciki, ya ɗaure ƙafarsa ta hagu, i jefa a kafaɗarsa, ito yana man yashtari, wa zai sai abin da zai cutar da shi ba zai ma amfani ba. Kowa yana so ya man magana, ana tsoron Azara shine na biyu a duniya, a kafiran duniya. Wannan baban nasa, wan baban nasa shine na biyu a duniya gaba ɗaya. Ba za a iya mai kyara ba don ai ɗan masu abun ne ike abun. Amma ga fa abun da ya mafa jansa ike a ƙasa, amma babansa shine na biyu a duniya akan san wannan abun. Da ya kusanto gidan kamar can, sai ya ɗauki gunkin, i kwance igiyar, i ɗan shashare, amma dai nan ya kuje, nan ya kuje, nan ya kuje. Ya to da shi, Azara ice kai ya haka ba a siya ba ne? Ai ba a siya ba. I karɓe ce a me ya kuje masa nan da nan? Ce baba a ɗan tambaye shi ko zai bayani. To ai wa'azi ake so a yi mako, amma wa'azin ba gaba ɗaya za a yi masa ba. Sai ya ce da Annabi Ibrahim ai baya magana. Ya ce baba baya magana, eh baya amfanarwa kenan gun ibada, baya cutarwa in ba mai ibada ba. Sai ce to haka ne, shi sa ka ja shi a ƙasa, wato jansa kai a ƙasa kenan. Sai ce baba dai a tambaye shi duk abin da aka yi zai magana ko ba zai magana ba. To a nan ya siɗaɗa wa'azinsa. Ka ga da ba dan biyayyar iyaye girma ne da ita ba, ai da a nan zai mabara'a ko? Wallahi bai masa ba. Ƙarshe sa ya ce to in baka bar wannan ba zan jefe ka in kore ka ƙaurace min wani lokaci mai tsawo. Ya ce to baba in an koran sai in tafi, na kore ka je ka. Ya ce to baba. Sannan fa ya ɗau kayansa ya kunshe inan i tafiyarsa, ije wa'azi wa'azi ta isa mutane. Amma da ya me ya biyayyas. To ala ayyi halin haka ake son ɗan adam ya kasance. To Annabi Isa ɗin nan alayhi salatu wassalam ya nuna cewar, wato annabi kai alayhi salatu wassalam ya nuna cewa alamomin alkiyama nan gaba rashin kunya za ta yawa ga mata. Da mace in ta hango namiji, mu ma matasa a zamaninmu, idan mace ta hango namiji daga can sai ta ratse ta tafi kamar ta faɗa kwata.
Amma yanzu in ka to ta to sai kana haka da kafaɗarka tana kai ma ka fita da kafaɗarka. To haka ake, ba haka ake yi ba? Wallahi haka ake yi, haka ake yi a yanzu. Wannan kaga wannan al'ada ce mara kyau. Manzo Allah ya ce rashin kunya ta kai iyaka, mace ba ta kaucewa namiji, ba ta ma tsoronsa, lamari ya lalace. Sannan a zamanin manzo Allah, idan za a tambayi yarinya kina so ko ba kya so, in an zo tambaya aure, wanta ake sa ko kanan babanta ko babanta. Ba a sa mace dama, namiji ake sa, dan babu wasa a zamanin. A ce kina so, ta shiru. Kina so, sai ta ɗan yi murmushi, ta ja mayafi, sai ya fita kawai, ta ba shi amsa, sai ce tana son shi. In ba ta so kuma sai ta yi irin kukan nan haka, ba na hawaye ba, kuka za ta fashe da shi, sai ce daina kuka, sai ya fita, ce ba ta so. To yanzu fa ba sai ma ka tambaya ba, duba garin gidanka ciki da waje, ta rubuta wance ta wane, wane na wance. Haka take ai, ko? Kaga magana ta ƙare. To zamani ne ya zo. Ko ka ɗauki littattafan karatunta in kana so, duk za ka ga ta rubuta wane, wane, wane. To ta baka amsa fa kai uban, ba ma sai ka wahala ba. To ka gani, ka ji samarin ko? Haka suke yi. To Annabi ya ce wannan zamanin zamani ne wanda ike, an gane, wato na alamomin tashin alkiyama. Wa'annan fa wai ƙanana ƙananan kenan. Sannan Annabi alaihi salatu wasalam ice a zamanin Annabi alaihi salatu wasalam sai ka kewaye unguwan nan kaf ba bazawara, da ƙyar za a samu bazawara ɗaya. Ice in alkiyama ta kusanto, ƙananan alamominta, duk unguwar da ka je sai ka samu bazawara. To yanzu yaya? In ka je unguwa sai ka samu bazawara biyar ko bakwai ko 10. Wallahi to da ka ƙirga gida ɗaya, biyu, uku, sai ka samu bazawara a gidan. Kaga mai ijanyo wannan? Alamomi ne suka taɓarɓare. Manzo Allah ce alama ta gaba, aure zai rinka mutuwa. Yanzu za a yi shi, yanzu ya mutu, baya lassin. Ana yin auren sai ya mutu, da an yi auren sai ya mutu. Kaga wannan zamanin kenan. Annabi alaihi salatu wasalam ice mata a zamaninsa, mace tana cikin gida in tana karatu na sallah, Annabi ya zo shigewa ta katangun Banu Najjari, sai ya ji wata mace tana karanta Fatiha. Da ya zo i zauna a masallaci, ce sahabbai suka ce na'am ya ma'aikin Allah. Ya ce ku ce da matanku daga yau kowace inda ake karatu a fili ta yi a ɓoye, muryarta tsirara ce, bai kamata tana magana a gida ana ji ba a sallah, ta yi ƙasa-ƙasa ko ma ta shiru, ta rinka gaya wa kanta da kanta karatun, ba sai kai na ɗakin ma ka ji ta ba. Yanzu mata suna tafiya kan hanya, ba a sallah ba, a je sallah, a kan hanya ake tafiya, cakakai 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 cakakai, cingan ko cakan cakan cakan. Wata ma wallahi gyaɗa take tafiya take ci. To kaga wannan wasu alamomi ne Annabi ya faɗa, dole sai ya faru. In ba dan haka ba, ya za a yi mace da take da kima da daraja da martaba ki fito waje kina cin abinci, ki fito waje kina surutu har ana jinki? Kaga abu ya lalace, shi sa haka take faruwa. Ba dan haka din ba wannan abu ba zai faru ba. Annabi alaihi salatu wasalam ice a wancan zamanin mata ba yanda za a yi mace ta fito, billahi lazi in ta fice nan sai kaga ƙura tana tashi saboda jan hijabi a ƙasa. Ba a buƙatar gashin ta ya fito, domin in ya fito bishiya da dutse tsine mata albarka suke, aljanu da mala'iku tsine mata albarka suke yi. Yanzu ko ba haka ba ne, in ta fito ɗin za ka ga gashin kanta a waje, ko dai ta gaba ko ta baya. Sannan Ƙur'ani ce matan wannan zamanin kasiyatun ariyatun mimilatun, za a gansu da kaya amma tsirara suke. Za a ga mace ta tokarin a ganin setin wandanta.
Gashi kana kallo buɗir-buɗir akan mazaunanta. To Ƙur'ani ya faɗa, ya san haka ne. Kaga magana ta ƙare. Wannan abun da ta yi tsiraici ne. Ko ta sa kaya raga-raga, kana kallanta ga alamar tsiraicinta nan. Sannan Allah ya ce ma'ilatun, da ta hango maza sai ta rinka haka. Eh, haka Allah ya siffata. Wai tana kaɗa mazaunanta, wai kai ka gani, mata aure ce fa. Maimakon tana hijabi har ta shige, baka isa ka gane menene a jikinta ba. Amma Allah ya ce abin da zai faru kenan. Yanzu ba a yi? To abin da yake faruwa kenan. Saboda mai in bata sa kayan da za su rufe wannan tsirecin ba, wallahi sai haka ta faru a kanta, ko ƴan waye kuwa. To wannan kaga alamomi ne na me? Na tashin alkiyama. Wanda ba duk wacce ta wannan fa akwai irin zunufinta daban a gun Allah. Amma alama mai alama ce tashin alkiyama. Wacce ƙanana. Sannan ma'aiki ce wannan zamanin zai zo, za ka ga la ya ƙar'un alƙur'ani illa da rasahu, ba karatun alƙur'ani sai karanta shi kawai, ma'ana ba aiki da shi. Yaro ƙarami sai ka samu hafizi, amma aiki da shi babu. Karatu ga shi fa, amma in ya kauce gu ɗaya, in ya ma wani ta'adin, sai kai mamaki. Da shi da malamin nasa duk tafiyarsu ɗaya, illa nadiran, sai da ƙyar za a sha. To a da malami guda ɗaya in yi sa ɗalibai yana karantarwa, sai ya sa sama da ɗaliba 100 a gabansa. Ɗalibai 100 ba sa iya kallon idansa. Yadda za ka ji an matsa yarinya ta ce, "Ai malam shi ya mun cikin." Ba gashi nan muna kallo ba, ana ta faɗar su. Malami ya sa yarinya a gaba, a zaman ƴakka take a tsarin addinin Musulunci, amma sai a ce wai ya mata ciki, yi zuru-zuru kuma da shi. To haka ne ai, ka gani? To alama ce ta tashin alkiyama. Yaya kai da za ka karanta Alkur'ani mai tsarki a same ka kuma Allah ce wala taqrabu zina, kar ka ma kusance ta. Kusantar zina shine ka faɗa yarinya kalmar da za ta fahimci abin da kake nufi, to kakkai bare kuma a same kai wannan barnas. To wannan tana daga cikin alama mai alama alkiyama. Manzo Allah ce ina daga cikin alama alkiyama, makoci baya shiri da makocinsa, dan uwa a gida ɗaya baya shiri da dan uwansa. Kuma ka ga bala'in da yafi wannan, dan uwa ne fa, gidanmu ɗaya da kai, amma ba ma shiri. Ka san ko ba ƙaramin tashin hankali ba ne a addini. Makoci ko baya shiri da makoci. Annabi ce zaka samu aboki baya shiri da abokinsa. Makon ita abotaka wata aba ce wacce Allah i faɗe ta Alƙur'ani, Annabi Muhammadu alaihi salatu i faɗe ta a hadisi, ice kare ma ka je gaban Allah baka da aboki na dan Allah. Ka samu wani aboki ku zauna da shi dan Allah, ku shaƙu da shi. A ran alkiyama Allah ina cewa aina mutahabbina fiya, ina masu ƙauna danni, suka haɗu danni, suka rabu danni. Yau ina da inuwar da ba mai shiga sai abokai guda biyu. Yanzu aboki sai ya wahala da ka da sai ya ci amanarka, ka rasa mato da wa za ka yi abotakas. Ka yi abota da wannan, ka yi da wannan, da ya ƙulla ma wani abun sai ga abun ya ɓaci. Ko kuna tare sai ya ja wani sai ya ta surutunka a gunsa har ka ji, har a zuwa ɓata. Kaga ba amana kenan. Kaga aboki bai zama, maimakon abokin ya zama uwa ɗaya uba ɗaya, in ka rabu da shi ya rabu da hanyar Allah, yana barin Allah sai ka kauce masa. Amma in yana bin hanyar da kake bi, hanyar Allah, a gudu tare a tsira tare, in kai wani kuskure ya gaya ma, aboki kenan dan Allah. To a taƙaice dai alamomin alkiyaman nan Annabi ya lissafa su da yawa ƙanana, duk ga su nan a cikinsu ake ko da yaushe. Sannan manzo Allah ya ce za a cire tsoro daga zukatan mutane, sannan za a cire tausayi daga zukatan masu shugabanci, masu mulki. Mutum ɗaya sai ya ɗeba kuɗin kushi kadai, baya shakka komai, kuma baya tunanin Allah zai titse shi a ran alkiyama, baya wannan, ba ma ya kawo wannan gaba ɗaya. Annabi ya ce wallahi kuɗi aka Annabi dirhami 1000 da haka sai ya ce ina ansar, ina muhajirin, suka ce ku zo a raba, ina tsaye.
A bai wannan, a bai wannan, a bai wannan, a bai, duk aka rabar. Sai ya ce a ɗauko dirhami 3 zai bai wani ana ce ma Ukasha. Ya karɓa ya ajiye a gida. Can dare ya yi sai annabi farka, sai ya tuno wannan dirhami 3 a cikin dirhami 1000 ba shi ba a kai ɗaya gidansa ba. Ya ce wannan haƙƙin mutane ne duk a basu, baya buƙata. Dirhamin can 3 da ya tuna, annabi ya tashi ya je ya ɗauko dirhamin guda 3 ya kashi bakin masallaci ya ajiye ya ɗora. Ya fito za a yi sallah, ya ce ina Ukasha? Ya ce ga haƙƙinka, tun da na farka ban yi bacci ba akan wannan haƙƙin naka. Annabi kenan. Wata rana an zo da dinariyoyi an raba, wata dinariya rabi ce ma, kawai sai tuno ta a gida, ita shi irin ka tsallake mutane har ma suka firgita. Sai da ya je ya ɗauko ta, ice ina wani ga, ice alhamdulillah gashi na huta. Ice wannan sai ta tsare ni a gun Allah ran alkiyama, ai da mu yake ba da kansa yake ba. Dan ya nuna mana inda haƙin wani a gunka isauri ka zame. In ka je ran alkiyama rana ce ba ta da mutunci. Alkiyama dama ba mutunci, ba sani, ba sabo. A nan ne duniya ake yar kara, can ba kara. In ɗan iska ne kai to dama iskancin ne a ranas cikakke, in alhairi ka je alhairi ne a ranas. Yasa dama Allah bai rufe ba, ice kai mata tanadi, kai tanadi wannan rana, kai tanadinta. Rana ce ba kyau, ba ta da kyau. Duk inda ya kai da alaka da wani abu a ranar, kowa zamewa zai, nafsi nafsi kawai. Kowa so ike escape shi kadai, ba ruwansa da wani. Inda ya samu ya kuɓuta to magana ta kare. To annabi alaihi salatu wasalam duk ya faɗi ƙananan, sai ya ce to akwai manya-manyan, manya-manyan tashin alkiyama. A nan annabi Isa yake bayyana. Na farko, sama za ta yi ruwa na hayaƙi. Ka san dai ruwa na ruwa ake ko? To ruwan hayaƙi sama za ta yi. In ta yi hayaƙi, duk abin da aka ce na haske, duk abin da bature ya sarrafa shi to ya tashi daga aiki. Kamar wannan ya daina aiki, wannan waya sai ta narke, wannan injinan su narke, in a jirgin sama kake sai zama toka, kowa ya kama gabansa. To haka ne ai. Wallahi wani ya fada cikin dutse, wani cikin ruwa, wani kan bishiya, wani ƙasa, tas zai zo. Magana ta ka duk abin da bature ya taɓa wallahi ya daina aiki. Kaji ɗaya kenan. Sannan manzo Allah ya ce abu na biyu, abu na biyu, za a rufe ƙofar tuba. A wata ruwaya annabi ice a'a, sai annabi Isa ya zo ya tafi ake rufe ta. Naƙata Salihu, wata taguwa ta annabi Salihu za ta bayyana. In ta bayyana da abu biyu, zoben annabi Sulaimana da sandar annabi Musa, za ta bayyana da wa'annan guda biyun. A kan dutsen Abaka Baisin har yanzu tana ciki wannan taguwar ta annabi Salihu. Taguwar Allah ce, amma tun da shi aka bewa sai ta zama tasa ko naqatallahi wasu ƙuyaha, taguwar Allah ce, ƙyale mata shan ruwanta. To amma an baiwa annabi Salihu, shi sa ake dangana ta da shi, naqata Salihu, taguwar annabi Salihu alaihi salatu wassalam. Amma taguwar ta Allah ce, shi ya ba da ita. Ice Jibril, wannan taguwa ta ce, ɗauke ta a kai wa Salihu, duk abin da ya ce ta za ta yi. Amma ƙudari izo ya soke ta, ya kashe ta. To za ta fito, za ta yi wa mumini alama, za ta yi wa kafiri alama. Manzo Allah ya ce zina za ta yi yawa, ci barkatai. A zamanin manzo Allah ba a taɓa kama mai zina ba. A ce ga wani an kama shi ya zina, ba a taɓa kama shi ba. Sai wacce ta zo da kanta, ita ce Gamidiya. Gamidiya ta zo ga mu ta ce ya Rasulullah, ya ce na'am. Me Allah ya saukan ma? Ya ce Qur'ani. Akwai haddin mai zina? Eh, to na yi zina. Da Allah sauke min nauyi ya ma'aikin Allah, ba na so in je ran alkiyama a yi min haddin zina, na yi zina. Annabi ce to ya sunanki? Ta ce sunana Gamidiya. Sai annabi ya haka, sai ta kewayo fuskarsa, ya ma'aikin Allah, zina na yi. Sai ce ko dai ya tattaɓa hannun ke? Sai ta ce ka ga ciki, sai ga ciki ya bayyana. Magana ba ta ƙare ba. To dama ba buƙatar a ce waye miki, babu.
A'a, ta yi kuma gaɗa a ciki. Sai Annabi ce da Allah ya kira ahalinta. Aka kira ahalinta, ya ce aje a ajiye min ita, a kyautata mata, a bata ci, a bata sha, kar kuma a yi mata gorin cewar ita mai kaza ce, kar a gaya mata wannan. Haka aka yi, aka ɗauke ta har ta haihu, ta haifi ɗanta namiji, kyakkyawan yaro. A kashi gun Annabi, ya kalle ce to Gamidiya gaskiya ne. Ina danginta? Aka ce ku ɗauke ta a je ta wanka, in ta wanka ta ɗamara, wato ta toshe al'adarta kenan, sai a kawo ta. A wata ruwa ya ce a bari ta kwana 60, shine ƙarshen nifasi, ƙarshen jinin biki kenan. Da ta yi aka zuwa gaya Annabi ce ya ɗauke, aka ce to ta wanka, ta yi wanka. Annabi ce a kawo ta, aka ce ina muflihu gani, ina wane gani, masu haddi kenan. Ya ce aje a yi mata rajamu, a jefe ta da duwatsu. In an jefe ta duwatsu ta mutu, a kawo ta. Gamidiya za a yi miki haddi? Ta ce to ya Rasulullahi, da dariyarta da komai. Sai wani ce ke ba ki a ɓaci? Ta ce a ya zo da ƙur'ani, na yadda da shi, na yadda da Allahnsa, abin da Allah ya faɗa mun ba a yi mun a nan ba za a yi mun a can, a yi mun in huta. Ya ma'aikin Allah, ni na gode, ku mu tafi. Ita ce ma a gaba, kuma ta san fa kashe ta za a yi. Yanzu wannan mai imanin za ka haɗa kanka da ita?